Mai haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi. Kai dai kai yi adalci, kar ka nuna bambanci. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, mai haƙuri ke dafa dutse har ya sha romo. Ki haƙuri watan wata rana za ki ɗau gamo. Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi. Wasu ke nishaɗi, wasu ke zumuɗi, wasu ke nishaɗi, wasu na ta kuka. Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi. Akwai lokaci.
Yawwa. A da shi na gama abin da yake na zuwa. Ke Karima? Zo nan. To me wannan? Wannan ke kawo min sha ruwa? To yanzu dan Allah dan Annabi me wannan a ciki? Ni zaki kawo kofi ba wanki ba komai? A kawo min a ce in sha ruwa a ciki? Saboda an raina ni? Duba ki gani me a ciki?
To ai gani ne wannan kofin duk na wanke su na aji. Sai dai ban sani ba ne ko a lokacin da na wanke na aji wani ya zo ya yi amfani da su a.
Ni a gidan nan yanzu har na kai matsayin da zan riƙa yin maja a abin da zan ci in sha? Ni abin da zan sha ruwa da shi sai riƙa yin wannan ya taɓa wannan ya taɓa, ni ma shi zan ɗauka saboda kawai ke ƙazanta ce a ranki.
Dan Allah to kai haƙuri.
Salamu alaikum. Alhaji, ya na ji ka kana ɗaga murya?
Ba dole in ɗaga murya ba? Yanzu kamar ni a gidan nan a ce maja zan ta kofi?
Kamar ya?
Kofin da zan sha ruwa duk kofi kansa kuka a ciki. A ce da shi zan sha ruwa?
Haba Hajiya Karima. Hajiya Karima, sai yaushe za ki koyi tsafta a gidan miji? Yaushe za ki koyi tsafta yadda za ki dinga kula da miji? Haba Hajiya Karima. Bai isa ki koyi darasi a guri na ba? Ke kanki kin san cewa kayan mijina a killace suke. Duk wani abu da ya shafe shi bana bari kowa ya taba, ni nake tabawa in gyara shi. Amma wannan bai isa ki gane ba sai ki ɗauko abu duk da ki kawo masa?
Bata ni da kaina wallahi zan koya mata hankali. Kin ga wallahi akan wannan abin da kike na rantsi da Allah kina wasa da igiyar aurenki.
Adalcin iyali
Allah.
Yanzu ni ce za ki kalla Hajiya ki ce wai sai yaushe zan yi hankali?
shi ke nuna ƙarko.
Ni kike kallo kike cewa na tsufa? To wallahi bari in gaya miki, na rantsi da Allah ko sakin ki ne baki saki zauna mun nan ba. Wallahi baki zauna mun ba tunda annan ba wuce bace ba. Da zan sake ki ki zauna ana rage min kayan abinci.
Alhaji, ai ko ka sake ni babu inda zan je. Shekara nawa? Ai an daɗe ana tare. Ga wa'innan yara. Wallahi ko yau ka sake ni ba inda zan tafi. Ina nan tare da kai. Yanda ka tsufan nan, yadda ka tsufan nan, ko ka rabu da ni ba wanda za ka samu ya aure ka, haka ni ma idan ka rabu da ni ba wanda zan samu ya aure ni.
Sai ni, sai ni, sai ni nan. Wallahi sai ni nan. Ai gadon ari sai fanna ramin kura sai ƴaƴanta. Waye tsohon Alhaji? Kin ganni ras, haka yake ras.
Har sai ciwon zuciya an sa kawo mutum tashi ki fita zo ɗau ruwanki, ɗauki gaba ɗaya. Ki ban waje.
To ai haƙuri Alhaji.
Ɗau ruwanki ki tafi da shi.
To.
Kaman gaske. Wallahi ka dinga kula Alhaji, kar ta je ta kawo maka wata ran abin da za ta sa ta jefa mu a masifa. Dan na lura kullum.
Ta ci mutunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai kuma yaya ka shigo kana wani ɗacin rai?
An kore ni daga makaranta.
Da aka yi me?
Ma ban san me ya faru ba.
Kuma yanzu haka Saifullahi ma yana hannun 'yan sanda, shi ma an kama shi, wai an ce shaye-shaye yake, kuma ba abin da yake sha.
Ka gani ko?
Saifullahi?
A an sa mana hannu.
A ni na san ina zuwa, ina zuwa.
A'a.
Wannan abun ba zai
A'a, da walaki. Haka kawai kuma ƴaƴan na aka tsana har da kama shi a kulle, wai yana shaye-shaye kuma ba yi yake ba ko? Ko yana yi ne?
Ba abin da yake sha.
Ka gani ba? Ka gani ba?
Hello, tsayawa ranka daɗe, barka dai.
Ya isa daina wannan.
Eh, a baya ba kwamishina na 'yan sanda. Ka ce masa ni ne. Ranka daɗe, barka dai. Yawwa, ya ayyuka? Alhamdulillah. To masha Allah. Eh, wata 'yar matsala ce. To amma abin da ya shafi karatu wannan na san me zan. Yaro ne yanzu nan ya shigo yake gaya mun cewar yaranka sun kama ɗan uwan shi. Eh, Saifullahi. Eh, sai ba shi. Eh, a ni a zancen da yake mun kawai ya ce babu abin da ya yi, kawai dai suna tafa ne kawai suka je kawai ana guje-guje, shikenan su ma garin gudu kuma aka ce an kama shi. A to ai ranka daɗe, ka san police station?
A'a, ban san su.
Eh to na san dai mafi yawa dai 'yan sandan na bakin kasuwa su ne suka fi yawan ɗan kewaye-kewaye kama mutane. Yawwa. To in ya so in ka bincika ko me sai mi, saboda mu din in muka je wani lokacin sai kaga dai kuna cewa beli kyauta ne, amma in ka je sai a ce sai ka ba da wani abu. Yau to ka bincika din. Ina sauraron ka. Yawwa, na gode. Allah ya taimake ku. Na gode. Za wa lalata. Tun makaranta ka.
Ba magana kuɗin makaranta ba ce za a to kuma tsaya mana, haba Alhaji. Yaya yaro yana can a garkama, kai kuma ka nemi guri ka zauna? Ai tashi za ka yi ka shirya a fi sawunsa yaron nan ya dawo. Ƙarshen ta yanzu iya can wuni gudan nan bai ci abinci ba.
Kin san kuma wani lokacin bikin fi na hasashe.
Ai shine gwara abu sawu, ina kwanciyar hankali.
Ɗebo mu kuɗin nan, shi wannan yaron. Biya mu fara ba da kuɗin makaranta.
A fara zuwa gurin na kulle magana makaranta ko gobe sai a je Alhaji.
Kina ji ko Hawwa'u? Ke kullum ina nuna miki al'amuran rayuwa amma ke ba kya ganewa. Ko wannan hijabin da kike sawa kina rage wa kanki kyawun da Allah ya baki. Ke ga ki yarinya kyakkyawa yan abin nan, ko ba haka ba ne? Haba, ai bai kamata ba ki dinga sa dan gyale, za ki fi ƙara kyau. Kin ga ina so mu je Alaƙa Road. Mu je mu ɗan yi shaye-shaye da 'yan alawoyi in siyo miki kuma kin, ko ba haka ba ne? Amma ke kullum kina gida, kullum kina gida.
To shikenan. Kawai ni dai dan ina son ka shi sanya nake ma wannan abun, amma wallahi gidanmu ko fira ba a bari in yi. Yanzu ma tsoro nake kan baban mu ya zo ya same ni nan guraren. Dan in ya same ni ma matsala za a samu.
Haba Hawwa'u. Ke kullum abin da nake nuna miki daban, ke kuma inda kike yi daban. Na rasa kalaki. To yanzu me dai ya kamata a yi? Kina ji? Kullum duk abin da nake nuna miki baki fahimta ba. Yanda ki je ya kamata ki je ki tunani ki gani.
Yanzu bari in shiga gida, duk yanda muka da mama mutum da babanmu bai nan zan kira ka a waya zan gaya maka.
To ba damuwa. Zan miki waya.
Ok, to sai ka
Amma da Allah kake sa wannan burme mai hijabin.
To shikenan, sai ka kira ni.
To.
To, sai ga shi banci duk wani sabuwan da suka faru. Ani ban tunanin da kuma takuwa ka zo ƙofar gidanmu ba wallahi.
Haba Ummi. Ke abu baya wucewa a wurinki. Na ɗauka ma tuni kin manta da wannan magana. Ai duk ɗan adam ajizi ne. Kuma yanzu wallahi na ɗauka ma gaba ɗaya kin manta da wannan magana. Amma da Allah dan Annabi ki haƙuri.
A za a wuce a guri na, ka taba zuwa da wata buƙatar ka da ban biya maka ita ba?
Wallahi Ummi na sani, kin ga yanzu ma buƙatar ce ta kawo ni. Saboda already yanzu ma na riga na je na kama ɗaki. Shi sa ma na zo mu tafi da ki. Ki haƙuri. Kuma yanzu ma ai na canja, akwai abubuwa da yawa da na tada nan miki.
Allah ya sa da gaske ne.
Ai sai mun je dai can zaki gani. Za ga me zai faru.
To bari in shiga cikin jin ɗauko ɗan kwali in ɗaura. Kaga yanzu ko ɗan kwali babu a kai.
To ba damuwa. Ina jiran ki.
Ina jin ka.
Dama abin da ya kawo ni wurinki abubuwa ne masu amfani wanda za su amfane ki su amfane ni. Duk da dai masu iya magana sun ce da kaga kare zai Ɗauki takalmi, to wataƙil da kwai amfanin da wannan takalmin zai mai.
Wani takalmi ai ba zai ɗaukan ma wani karama.
Ta yaya?
Faɗi abin da ya kawo ka wajena kawai.
To gaskiya Lubna, ni ba wani abu ya kawo ni wurinki ba. Tun daga lokacin da na yi ƙoƙarin in haɗu da ke, na fara ganin ki, na ji a rayuwata kaf baran iya rayuwa in ba da ke ba. Ina kwance ina bacci, da na rufe idona kawai sai in ganki, sai in farka. Da na ko abinci nake ci wani lokaci, da na ɗauka cokali zan sa a baki, kawai sai in ganki gab da cokalin a bakina. Na ce to gaskiya baran bari wannan abun ya kashe ni ba. Ƙarshe ina gida ina kwance in mutu ba a san me ya kashe ni ba. Ni sai na zo na gaya miki abin da ke cikin zuciyata.
Da Allah kai ya isa. Kai shirin mutuwa. Ai wani garin ya fi gaban kunu. Kai yanzu ka kalle ni, ka kalle ka ce ni kake so? Ai ni na fi ƙarfin ka. Saboda ka ƙara zuwa layin, wallahi na ƙara ganin irin kafanka a nan layin, sai na haɗa ka da yaran unguwa. Wallahi sai sun ma koran kare.
Wallahi sai na
Kalle shi.
Kin gane ko baby? Abin da ya kawo ni wurinki abubuwa ne guda uku ƙwarara. A wata ƙasa yake so in kai ki?
Dubai nake so in je.
Kai! Ni da kin ganna Dubai sayan takalmi na je yi. Ga irin su US, irin su
Kai wani irin sakarai ne nan Allah dan Annabi. Ke wannan waye a gurin ki?
Saurayi na.
Ni ke faɗa ma wannan saurayinki ne? Ni ke faɗa ma wannan saurayinki ne? Ashe ke baki da hankali? In na ƙara ganin ka gaskiya malam, na fi ka rashin mutunci. In na ƙara ganin ka zo ƙofar gidan ko ke ban da dala sai ban guri. Wallahi na ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan ko sai na ci maka mutunci. Na fi ka rashin mutunci. Kalle ka ba da Allah. Kazami kawai da ka rinka zuwa ƙofar gidan mutane kana cewa wai ko lona kana masa magana. Kalle ka, kalle ka, kalle ka, kai kamar don daɗin ne. Banza, useless kawai. Zan ƙara ganin ka a ƙofar gidan, wallahi sai na ci maka mutunci. Kazami kawai da shi, kalle shi. Ke da shi Allah sai na miki. Ke. Ina kika san wannan yaron?
Santara da na je muka haɗu da shi a kasuwa.
A Santara. Kin san Allah? In na ƙara ganin ki da wannan yaron dan makaryatan nan, wallahi sai na miki wulakanci, sai mun buɗa ni da ki. Wannan ƙazamin yaron zai ce yana son ki? Kai ke cewa zai rushe mana gidanmu?
Cewa baban shi mai kuɗi ne nan garin.
Yar masu kuɗi. Ke kuma makwaɗaiciya ko? Wallahi na ƙara ganin ki da wannan yaron sai na faɗa mama ko mun daina kwana ɗaki ɗaya da ke.
Ki haƙuri.
Ku ce ki ban waje. Banza kamar mutuniyar arziki. Har wani santara take zuwa tana haɗo ƴan iska tana kawo mana gida don kuma a ce za a rushe mana gida don ƙaryan arziki. Wallahi na ƙara ganin yarinyar da wannan yaron sai na ci musu mutunci gaba ɗaya. Mun daina kwana ɗaki ɗaya da ke.
Malam.
A ni ba gaisuwa ta kawo ni ba.
To me kaka?
A na zo in kawo ƙara ne, ina so yi magana da kai a matsayinka na makwabci na, ina so in faɗi abin da ke raina.
To amma dai ba maganar ƙarar ba. Ko nan dai ka san ba kotu bace. Kuma ko kotu ka zo, saboda girmamawa in alƙali ya shigo sai an miƙe tsaye an yi kotu. Saboda haka dan na miƙa ma hannu ai ya kamata.
Yaranka yau ka gan sun ja wancan, gobe su ja wancan, su ne kowa gidan wancan, gobe jibi su ne kowa gidan wancan. Ko da ake zuwa layin maula a ƙofar gidanka ban taɓa zuwa ba.
Ka san abin da ya rage maka? Abin da ya rage kawai ka sa hannu ka jibge ni.
Ka ba a hankali. Ƴaƴanka sun je su taɓo wannan, su taɓo wannan, abin ya zo a kaina. Da suka zo ba ma tsayawa suka yi a ƙofar gida ba, suka wuce ba tsakar gida ba har wurin matata. Sun taɓa ta kuma makwabcin ga maka zan ɗauki mataki a kiyaye.
Ka san abin da ya rage? Kai wannan ya zancen banza, zancen wofi ka zo kake mini. Kai yanzu duk yaran unguwan nan ba wanda aka sawa idanu sai ni, sai na ƴaƴan.
Ka ga wai yadda na karkace hulata ba. To. Saboda in zuba rashin mutunci na zo da ita wannan hula haka a karkace.
Ai dama can ni ma na san ba zaman arzikin ake da kai ba.
Kai dai nake hakurin zama da
Mutumin da sai ai wata ba haɗa kai a sallah asuba ba. Ina kai ina dama batun maganar a cewa wani arziki zai kawo ka.
Kai dai nake hakurin zama da kai Kaga wannan? Kaga wannan? Da kaga ina yawo da ita saboda in yi maganin ƴaƴanka kawai ba don kowa ba. Saboda ita nake yawo da ita. Suna taɓa ni, idan ba a ja masu kunne ba ina da magani zan dai ka da yaro an fike cikin sa.
Allah mun gode ma. Hukuma tana ta wahalar da kanta wajen neman 'yan ta'adda. Ga ɗan ta'adda a cikin unguwa a zaune. Ga ka a cikin riga kamar mutumin arziki.
Gaya ma kowa Sa yi sauri kawu.
To na dan Allah dan Annabi, duk abin za ka kai, idan kuma baka yi ba, kai baka haifu ba.
To za ka gani.
Yawa.
Za ka gani.
Me zan gani? Ba abin da zan gani.
Farke cikin yaro in bai bari ba wallahi.
A to wannan na gaya maka ba abin da zan gani domin ni na rabu da iyaye na lafiya. Yawa. Muna da labari.
Ni ma kalo na rabu da su.
Haba,
Ba wannan ya kawo ni ba, na dai gaya maka.
Haba. Kuma gida kai kuɗin sa a siya idan ba ka son yara su shiga.
In ka saya miliyan 500 na sai da ma.
Dan Allah dan Annabi ka je kai mai unguwa magana. Yanzu
Miliyan 500 na san baka da ita.
Ai na san magana ce dama ta baka wani abu. Magana ce dama ta baka wani abu.
Ba ni son komi.
Ko da yaushe wallahi gaba nake da ku wallahi. Saboda ni na gaya ma lafiya na rabu da iyayena.
Ni ma lafiya lau na rabu da
Nan abokin babanka yazo, nan abokin babanka yazo, ba irin cin mutuncin da baka yi masa ba. Muka zo muna bashi haƙuri, mu ya gaya wa ya ce mu yi haƙuri, shi ya fi kowa sanin yadda suka zama da babanka. Ai ya albasa ba ai
Mu ma zama haƙuri muke da kai a gaban mu.
Barewa za ta gudu ne dan tayar rabe. Ai barewa ba ta gudu ba dan tayar rabe.
Ban ce su bari ba, amma za ka gani na gaya ma Na gaya ma wannan.
Banza aikin wofi. Haram duk an ci haram, duk an ci haram, an
Na dai gaya ma za ka gani.
An ci haram, an yi buka buka. Ta inda ga ma'aikacin local government da irin wannan jikin dinan ne Allah giran ɗin talakawa ne. Na yi zancen banza zancen wofi ne. Kawai ni kaɗai za a zo a sa ido. Me amfani irin wannan abu? Wannan gajeren banza gajeren wafin mana wannan makocin namu maladin ka rasa wanda zaka zo ka yi wa complaint sai ƴaƴana.
Wai me ya faru?
Wai ya zo ya same ni, wai yaran nan fitinar su daga nan gidan sai nan gidan, wai har cikin gidan, wai har wajen matarsa. Na ce to matar taka nawa take?
Yara, wane yaran kenan?
Wannan yaran su sai wai to wa ya sanar masa? Tunda kike ji ya fara wannan maganin, ai Allah kada ya sani. Kin san mutane yanzu ba haihuwa suke so ba. To dan in aka ga kana da rufin asiri, dan gudun karka dan abin da aka haifa wahala, zaka yi dora dan wani shari. Shine kawai ni abin da ke zargi kenan.
A kuma sharin da za a kullo wa ƴaƴana kenan shikenan a kafa musu ƙahon zuƙa? Wani sun shiga gina gidan yake. A wallahi ba zan yadda ba. To kai kuma wani mataki ka ɗauka?
Har wuƙa fe zaro ta yi haka.
Cikin ƴaƴan na za a farke ciki? Tab dijan. Ai ko wallahi da an yi abin da za a yi. Ni ba zai yiwu ba gaskiya, an takura wa ƴaƴana. Akan me za a kafa musu ƙahon zuƙa irin wannan? Su kaɗai ne ƴaƴa a duniya? Na ga wasu ƴaƴan nan kullum sai dai su tara maza da motoci ana ta fakin a unguwa, ba a ce musu.
Su ma zan ɗauki mataki dan ba zan yadda a maida min gida sai ka ce bakin sinima ba. Wannan nan an yi fakin, nan an yi fakin, nan an yi fakin, baka ma san ma abin da kake ba. Dama a yaya ma aka zo aka kawo maka su, kuma a zo ƙarshen ta a zo a sake maka wani abu wanda ba kai ba baka shirya masa ba.
Amma dai ka ɗauka ƙwarin mataki dan ba na sa abin da zai taɓa min lafiya. Wallahi rai zai ɓaci.
Bari in gaya miki, zama miki da ke ko baki sani ba, ai da ya zaro mun, da ya zaro wuka ya nuna mun, ni kuma na ɗauko masa bindiga.
Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Ni lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi. Kai dai kai yi adalci, kar ka nuna bambanci. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, mai haƙuri ke dafa dutse har ya sha romo. Watan wata rana za ki ɗau gamo. Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi. Wasu ke nishaɗi, wasu ke.
Hello?
Ga nan ƙofar gidan ku.
Wai haka zo? To shikenan, da Allah ka dan jira ni, yanzu nan zan fito, ina dan kwalliya ne.
To da Allah ki sauri, kin san mun kusan makara.
A'a, yanzu nan zan fito, minti 2 yayi yawa.
Wato da Allah yi sauri.
To shikenan.
Wai Allah ka zo.
Wallahi ko tun da ina nan ina jiran ki.
Da Allah ka yi haƙuri, wallahi na ɗan shaho ne, ka san shi yasa ban san lecture ne wallahi.
To ya zami, muna student, ba dole mu ba abin da aka sanya mu ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai yanzu abin da zamu yi, abin da ya fi kawai mu tafi makarantar nan yafi.
Auta? Me ya faru?
Kamar ne da mare ni, babu abin da ne masa.
Auta ta. Ai bai yiwuwa Kamal ya mare ki ba tare da kin yi wani abu ba.
Wallahi babu abin da ne masa.
A'a, Kamal dan uwanki ne. Wanki ne. Watakila akwai wani abin da kike yi da bai so, shi yasa ya dake ki. Kin gane ko? Ki yi haƙuri. Ai wanki ne. Kuma kin san an ce babban wa uwa uba. Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki shiru. Kin yi wani laifi ne, kin ji ko? Amma ki yi haƙuri. Kar ki ƙara. Kar ki ƙara abin da kika ƙara yi masa fiye da keke, because idan kika sake zai miki duka. Kin ji ko? Ki shiru, mu je gida, mu shiga ɗaki.
Wallahi ina faɗa miki Hafsa. Komai fa sai irin kin bi. Wai to ma ban gane ba. Ban ganki da uniform ba, nufin kyau ba za ki je aiki bane ko me?
Ba zan je ba, da yake evening nake yi, sai an jima zan je. Shi Yi wallahi.
Okay, da saura ko? Wai kin san case ɗin da zan yi yau? Abin da wuri muka yake tun jiya ban yi bacci ba. Wai miji da mata. Ya kama mata, ya dinga dukanta.
Kai, wannan yaran lalle ba ku da kunya. To sai ne muku magana kike nufin zaki wuce? Zaki gafara in wuce?
To.
Gaskiya ne. Wuyan ku ya kauri. Har da za ku zo ku tare mun hanya.
Abba, abba yaya, duka fa nan hanya ne. Hanya ne fa za ka iya wucewa.
A'a.
To ba ga hanya nan ba, ba sai ka wuce ta nan gurin.
Ke ma dai ki ƙyale shi dai na biye masa. Me yasa zaki biye mishi? Ki dinga wahalar da bakin ki kina magana kina da abun yi.
Gara ma ki anti kin ga, gara ma ki tafi inda zaki. Tunda shi kin ga bai yi karatun ba har aka koro shi.
Ke? Gaskiya ne. Ke wuyan ki har ya kaurin da ni ina matsayin babban yayan ku za ku dinga gaya min magana? Har wuyan ku ya kaurin a gidan nan da za ku dinga gaya min magana? Gaskiya ne. Kun samu dama.
Kaga malam, in zaka wuce ka wuce, ai nan gurin ya ishe ka ko? Ka ni tsaya mutane a nan gurin.
Ah! Ni ke tsaki?
Yo ban maka.
Allah! Ke! Ka kira ma.
Da ni zaki mara? Da. Gafara ku bani.
Dan da Allah dan saurara ka ji. Ka mare ta?
Na mare ta. Zaki rama mata
Kai kira ma. A'a. Ita ma ba ramawa za ta yi ba. Wallahi baka isa ba. Na san right na. Idan kana musu ka gwada sa hannunka a fuska na ka gani. Gwada? Try and see. Gwada.
Ki kiyaye ni.
Da ne banda yanzu. Wallahi da ne. Ki shiru kin ji? Ki kwantar da hankalinki, bari na je aiki. Ni na san me zan yi akai, kin ji? Ki yi haƙuri. Kar ya bata miki rai ki gagara tafiya aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kan da in ce Kamal ne.
Na, Jamila.
To lafiya?
Ke dai bari kawai. An ce akwai wata barista a nan da take taimakawa mutane. To shine na zo nima neman aiki, kuma dai wani iri ne ni dai zan yi kawai.
Kamal, taimakon aiki. Me ka rasa a rayuwarka? Kana da rufin asiri. Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, taimako.
Amma in za ka iya jiranta, ba za ta daɗe ba za ta dawo.
Ba damuwa, zan iya jiranta.
Lafiya?
Yalla barista, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da Allah. Malam, lafiya za ka baro mutane a ciki ka zo ka wuce ciki?
Allah, wurin barista na zo, in tana da Allah ki taimaka ki mai iso tana da matsala ne.
To ga guri nan ka jira kafin ta dawo.
Assalamu alaikum. Sannan ku.
Ah, lafiya za ka wuce?
Na?
Masinja.
Na?
Ina barista?
Lafiya da barista? Bakin sani ba tana wurin mitin. Daga can wajen mitin din ne ta manta wasu takardu. Shine ta ce a zo a ɗauko mata, ta turo direba, yanzu direba ya mun magana ina nan bakin gate, ya ce in shigo yanzu in ɗaukan mata takardun.
Ayya, ga mutane kuma na ta jiranta.
Subhanallah. Ya haƙuri. Kin san ba halinta ba ne ba ta aje mutane ta tafi ai. Amma dai
gaskiya ni dai barista Yusuf ba ta kyauta min ba, mun yi da ita zan zo in same ta kuma na zo ta fita.
Barista wa kace?
Yusra Kabille.
Nan ofis ɗinta ne nan? Nan ne ofis ɗinta?
Nan ne ofis ɗin Yusra Kabille ta nan bayan layin jare.
Lafiya kamar.
Ke faruwa ne? Malam.
La ilaha illallah.
Ke faruwa?
Lafiya kamar. Kai, ayya kamar kana cikin tashi.
Wasu ke nishaɗi, wasu na ta kuka.
To fa kaga irin fa halin da na tsinci kaina kenan a ciki. To kuma kai yanzu in ji kana wannan abun in ja baki na in yi shiru, ai Allah ma sai ya tambaya.
Turka shi. Lalle kai ke dil. Ban yi tunanin cewa akwai mutumin da zai iya convince ɗina kan magana in ji ina son da mace a cikin zuciyata ba. To amma tun da kai balangada ne, kai ke dil, kai ka san halin da ka shiga, kuma wannan abin ya zo darasi ne kuma nasiha ce kai bani, kuma gaskiya abin da ya faru gare ka to Allah tsayar na. Eh, Allah sauƙi kada ya faru kan wani. Kuma gaskiya ina ganin na yi kuskure, saboda ni abin gaskiya zaɓin Allah dai a rayuwa shine zaɓi. Kullum bawa ne Allah ya zaɓa mishi shine zaɓinsa. To Allah sauka.
Wallahi kai fatan wannan abin da aka haifa Allah ya sa shine mafi alheri a gare ka da al'umma.
Amin, wannan gaskiya.
Duk abin da ya gani ba fa zaɓa muke ba.
Gaskiya ne.
Ko zaɓa muke.
To wannan ai ba wani abu ne ba, dan ka san ita rayuwa ai yau ne gare ka, gobe ga dan uwa. Eh.
Ni na ji daɗi yayi da ka ɗau nasiha.
Gaskiya ne. To Alhaji me zabin ga? To ba da yawa.
Kai wannan ai su ne masu yawa.
Ba da yawa. Eh, ba da yawa.
To ka san ni fa so da ilimin da na yi.
Na'am.
Ko kuɗi ka ban yanzu sai na yi addu'a sannan suke shiga aljihu.
Ilimi na duniya ko na littafi?
Za ka ɗan saurara mun zan masa.
Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Wata rayuwar ba daɗi yawan zulumi. Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi. Akwai lokaci haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Ni lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke da shi. Kai dai kai yi adalci, kar ka nuna bambanci. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, mai haƙuri ke dafa dutse har ya sha romo.
Haƙuri, watan wata rana za ki ɗau gamo. Gidan Alhaji da wahala zama babu daɗi, wasu ke nishaɗi, wasu ke zumuɗi. Gidan Alhaji wata rayuwar ba daɗi, yawan zulumi. Gidan Alhaji da wahalar zama babu jin daɗi, akwai lokaci, haƙuri da yau gobe zai ribanta. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji. Ni lamarin iyali ai Allah ke da shi. Ya baka kowanne baka fushi da shi. Rabon ya mace ko namiji shi ke